Jaraba da ya jarabce mu, ya zama mun yi haƙuri, mun nemi lada a wurin shi, mun samu sakamako na lada mai girma da karkarewar zunubai kenan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki wato ya tsare mana, ya kare, ya tsarkake mana ayyukanmu kuma ya karɓa mana. Kenan ya karɓa mana ayyukanmu na gari, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu, sannan ya yafe mana kurakuran da muka yi. Kenan dai ɗan adam a koda yaushe a rayuwar shi wato ya zo duniya ne don a jaraba shi. Ita duniya gidan jarabawa ce. Kenan ba gidan zama ba ne na dindindin da za ka damu da wata abu ko wani abu in ya same ka na rashin lahiya ko na talauci da sauransu. Duka dai za su zo su ƙare su wuce, da mai jin daɗin da mai wahalar da mai kuɗin da talakan da mai lahiya da mara lahiya, duka dai wato jarabta su aka yi, kuma da a ga haƙurinsu da neman ladar da za su yi da mai da lamarinsu zuwa ga Allah. Sannan dai a ƙarshe za a zo a wuce wurin, kowa zai wuce ya bar duniyar. Kenan za a koma gidan zama wanda gidan dindindin ne, babu ranar ƙarewa. Kenan kowa sai ƙoƙarin nemo waccan wato gidan na ƙarshe. Ba za ka ɓata lokacinka ba don neman zaman jin daɗin duniya ko kuma ka damu da rashin samun daɗin duniya. A ka ɗauka duniya kawai wani ɗan wuri ne na a zo kawai kasuwa a ci a wace. Kaga kawar kasuwa idan aka zo za ka isko wani zai ci riba, wani zai faɗi. Kaga haka ne, wani zai samu, wani ya rasa. To da kasuwar ta watse aka tashi, kaga da wanda ya ci riba da wanda ya faɗi dai duka kasuwar ta ƙare, kowa koma inda ya hito. To kaga duniya kenan, ɗan wuri ne na a zo a zamna ɗan lokaci a koma a barta gaba ɗaya kenan. To da haka sai ka nemi wato samun mafita a can inda za ka je gidan zama na dindindin. Ka nemi menene wato zai tsirar da kai a can wancan rana ta ranar alkiyama. Ko da ka rasa jin daɗin duniya, to insha Allah idan ka yi haƙuri ka mai da lamari ga Allah, ka yi ibada ta gari, to za ka samu sakamako mai kyau a ranar alkiyama. Sai Allah maka sakamako domin ƙoƙarin da kai da haƙurin da kai da mai da lamarinka zuwa gare shi da yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau, wanda yana cikin rukunin imani guda shida kawai da muka je su. Wannan dai shine bayanin mu na yau insha Allah a cikin wannan darasi, wanda muna so mu yi bidiyon a taƙaice kenan ba tare da mun tsawaita sosai ba, ko da minti 30 haka ko ƙasa da haka insha Allah. Kenan sai kuma gobe da Allah sake nuna mana sai mu ci gaba a cikin darasi na gaba insha Allah. Wannan shine dai ƙarshen darasin namu a yau kenan. Muna yi muku fata alheri. Wannan bayani daga ɗan uwanku Adamu Rabi'u Soja kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.